Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, ina gaida farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. To ga ni ɗauke da mujarrabin sirri na tasrifi na fidda kuɗi amma na taba. Wadda ake murza ganye ya zama kuɗi, ko in mutum ya zuba taba ya murza ta ya zama ne ya dinga fidda kuɗi 'yan dubu-dubu, kuma kuɗaɗen nan wadda za a iya amfani da su, kuma ko banki za a iya kai su. Sirri na taba dai sirri ne shahararre wanda ya zama na abun nema a gurin malamai, sai dai mafi yawanci rashin sirrin ya sa wasu suna amfani da sirrin siddabaru. To ga wanda yake buƙatar wannan sirri, insha Allahu ga shi na zo da mujarrabin sirri na taba. Insha Allahu kuma zan yi bayanin shi daki-daki, dalla-dalla yadda ake aikin. Kuma wannan sirri ne wanda mun ci amfanin shi sosai, sirri ne kuma wanda ya ke mujarrabi abun gwadawa, wadda insha Allahu sirrin nan ba tare da wani ɓata lokaci ba insha Allahu za mu ci zan yi bayani akan yadda sirrin yake insha Allahu, yadda kowa zai fahimci sirrin. Da farko insha Allahu idan mutum zai aiwatar da wannan sirri, ana samun yadda ake yin wannan sirri, ana samun kaucin zurman da turaren turshanu da turaren aibaran. Dukkanin waɗannan turarukan turaruka ne na ruwa, kuma ba turaruka ne masu wahalar samu ba. To idan mutum ya samu waɗannan turaruka na ruwa, dukkaninsu duk na ruwa ne, ana rubuta wannan hatimi na innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Gashi nan hatimin da yake a hannun dama, idan mutum ya rubuta shi ila akirul aya, ana rubuta shi ƙafa uku. To sannan wannan sunaye, ga sunan sunayen da suke jiki, a jibiya maƙaɗishu ɗin nan, da ya Allahu, da ya dahuji ɗin nan, da ya bakamadu, da ya ahalalun nan, to su kuma su ma ana rubuta su gaba ɗaya ƙafa uku uku tare da hatimin. To sai a wanke, sai a zuba a kwano ko ƙoƙo, sai ana sha. Idan ana sha ɗin nan kullum za a dinga yin wuridin innama amruhu, za a dinga yin wuridin na farko, za a dinga wuridin ya kashafa ya ilu 1111, innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, shi ma 1111. Washe gari ma za a ƙara wuridin wannan ya kashafa ya ilun. Amma shi wannan turaren turshanu da aibaran da kaucin wannan ɗin duk na ruwa ne, ana haɗa su ne. Idan aka haɗa za a ɗan zuba a cikin wannan rubutun. To daga nan wannan kwanon za a zuba wannan kaucin da shi kuma wannan turaren za a zuba shi kaɗan. Ana wuridin ne tsawon kwana uku. To wannan saƙandaman da kake ganin shi a ƙasa ana rubuta shi ne a jikin kuɗi, misali irin kuɗaɗen da kake so da in ka murza taban nan su dinga fita. To ana rubuta shi a jikin ganye ne, misali a jikin kuɗi kamar 1000 haka, sai a zuba ƙasa mai kyau akan wannan kuɗin, a ajiye shi a ƙasa, sai a buga wannan da'irar wajen yadda ka ganta. Ga ta nan wata da'ira tana nan ita ma da kun fayakun wacce ta zagaya da Allahu Allahu. To sai a rubuta, idan ka rubuta sai ka binne kuɗin. Idan ka binne kuɗin, wannan ƙoƙon da kake shan rubutun nan zaka ɗora shi ne akan wannan hatimin na shi wannan da'irar. To sai ka dinga yin wannan lazumin na ya kashe ya ilu da innama amruhu idza arada shay'an. Daga lokacin da aka cika kwana uku insha Allahu, idan mutum ya siyo kamar taba kwali biyu haka ko kwali uku ko kwali ɗaya, sai ya zuba a ruwa, in ya zuba a ruwa sai ya fara karanta wannan ayar innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, sai mutum zai ga abin al'ajabi insha Allahu daga rabbus samawati. Da in Allah ya yarda sirri ne wanda ana fidda kuɗaɗe mai yawa sosai in Allah ya yarda. Sirri ne mujarrabi wanda ana fidda kuɗaɗe sosai a tattare da shi. Sannan duk lokacin da mutum ya sai taba ba sai ya zuba a ruwa ba, kawai in ya riƙe ta a hannu yana murzawa insha Allah, in ya kira wannan innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, insha Allah wannan take wannan tabar take zama kuɗi. Kuma ba wai kuɗi wadda ya zama na mutum in ya yi shi kamar irin yadda ake kuɗaɗe na ganye na taba ba, a'a, wannan kuɗi ne wanda insha Allahu baya ɓacewa har abada. Insha Allah. Don neman ƙarin bayani ana iya kira 08130010609. Mai magana Alaramma wadda aka sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Lallai wannan sirri na taba sirri ne mujarrabi, kuma a bi shi daki-daki wajen fahimtar yadda ake. Ga wanda bai fahimci kuma ya yanayin sirrin yake ba, insha Allahu sai a kira, insha Allahu za mu yi ƙarin bayani akan yadda yake. Amma dai bayanin yadda aka jin nan haka bayanin yake, sai dai in mutum bai fahimci wani abu daga ciki ba kuma insha Allahu yana iya tambaya.
Don gudun kada a aiwatar da wani abu